Assalamu alaikum yan uwa abokai, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. So in Allah yadda, yau a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi installing ɗin Parrot Security Operating System akan PC naku ko kuma laptop wadda kake amfani da ita. So kamar yadda muka sani, Parrot Security OS tana nan ne kamar Kali Linux ko in ce Ubuntu and etc. So Parrot Security OS, a cikin 'yan kwanakin nan idan ka lura zaka ji ana cewa Parrot tafi Kali Linux. So ba komai bane ya saka ake cewa haka, sabida ɗimbin tools wadda take zuwa da shi da sauran abubuwa. Sa'annan kuma ita tana nan ne komai nata is clearful. So a ta wani fuskar gaskiya ni ma na goyi bayan cewa Parrot Security OS ya fi Kali Linux. So duka duka abin da za ka yi shine ka cire wannan operating system ɗin akan laptop ɗinka ko kuma PC wadda kake amfani da ita a gida domin ka zama full ethical hacker ko in ce penetration tester. So kamar yadda kuka sani, Parrot Security OS tana nan ne kamar yadda ita ma Kali Linux take, domin ita ma wani ɓangare ne na Debian. So Debian mun riga da mun san it's in Linux. So Parrot ita ma haka ce, Linux ce. Sa'annan Kali Linux ma ita ma Linux ce. So Parrot tana zuwa da tools da yawa wadda ya shafi penetration testing, ethical hacking, programming, gaming, coding da har ma da 'yan cryptocurrency a cikin Parrot Security OS, domin tana zuwa da wasu program wanda idan kana so kai da kanka zaka iya launching na coins naka na kanka, zaka iya saka ta duniya, kai ma zaka shiga kasuwar Bitcoin, wato ka zama babban dan cryptocurrency don kasancewar an kai ga kai ma da kanka kana da coins. So idan muka duba za mu kalla Parrot tana zuwa da tools da yawa, har ma da inda za mu yi searching na dukkan tool da muke so, kamar irin su AnonSurf. Kuna ga yanzu wannan tool ɗin kowa da kowa ya riga da ya san babu shi a cikin Kali Linux, sai dai mu saka ta, ya zama external ne a Kali Linux, amma mu samu a nan. So ta wani ɓangaren kuma in muka lura da terminal ɗinsa, za mu ga yafi na Kali kyau, domin ita tana nan green da kuma ɗan jadi haka. So kuna gani Parrot ce, uname space dash dash all. So wannan shine gabaki ɗaya abin da ya shafi Parrot. Ok, so a bayan wannan kuma in muna so za mu iya zuwa, za ku kalla yana da background da yawa, wato fotuna na fuska yana da shi da yawa. Parrot yana zuwa da abubuwan ban mamaki da yawa. So duka duka abin da za ka yi shine za ka ajiye hankali ne ka bi step na wannan bidiyo, ka gan yadda nake in cire sa kan kwamfuta ta, domin kai ma ka samu ka cire ba tare da wani matsala ba. So kamar yadda kake gani a nawa, na cire wannan Parrot Security ɗin ne, Parrot, I'm sorry, Parrot Security OS na cire shi a zaman dual boot, wato dual boot yana nan. Zan iya shiga Windows, zan iya shiga Parrot idan har na kunna kwamfuta. So in na je sama na je Parrot, in na je kasa yanzu zai je Windows. So na cire sai ne haka, wato yana nan dual boot akan kwamfutar. So duka duka abin da za ka yi shine kawai ka bi step na wannan bidiyo. So ka sani, domin cire Parrot Security Operating System akan laptop ɗinka ko kuma PC ka, da akwai abubuwan da kake buƙata. So da farko ka tabbata cewa RAM ɗin kwamfutar ka at least ta je 4 GB. Bayan wannan kuma ka tabbata kana da space akan kwamfutar ka wadda at least ta kai 50 GB. So bayan wannan kuma ka tabbata kwamfutar ka 64 bit ce, ba wai 32 bit ba. So duka wannan in ka bi bidiyon za ga inda nake checking, kai ma sai ka yi domin ka tabbata. So bayan wannan kuma ya kamata, ko kuma in ce kusan dole a ce kana da flash drive wadda za ka yi installing ɗin ISO file ɗin Parrot Security. So ya kamata a ce kana da flasher wadda nauyinta ta kai 4, 8 gig, 4 gig bara ce ba, wadda nauyinta ta kai 8 gigabyte at least zuwa sama. So idan already ka riga da ka samu dukkan waɗannan abubuwa da na yi bayani, bara mu kai zuwa ga bidiyon namu yanzu.
So da farko akan kwamfutar mu ta Windows, abinda zamu yi shine zamu danna Windows flag a jikin keyboard din nan namu. Akwai wani keyboard mai kama da Windows plus R. Idan muka danna, za ta bamu wannan abu. So in ta bamu wannan abu, domin ganin bit na kwamfutar mu, sai mu rubuta MS info 32, sai mu danna enter, za ta kai mu nan. So a nan za mu kalla bit din kwamfutar mu, kuna ganin system type 32. So yanzu kwamfuta ta 64 bit, I mean 64 bit ce. So yanzu sai ka bude browser ka, za mu je mu yi downloading na ISO ɗin Parrot. So sai mu je parrotsec.org. Zan bar muku wannan link din a cikin description na wannan bidiyon /download. Yanzu za mu yi downloading na ISO file na Parrot ne, wato wannan file na Parrot din. So in muka je website din kamar haka, za mu kalla akwai inda aka rubuta security, sai mu danna a kai. So idan muka danna nan, za mu samu download mirror da yawa. So a wannan video za mu yi downloading ne na Mate, wanda gashi nan direct download. So wannan file din tana da nauyi, ka tabbata at least kana da data wadda ta kai 5 gigabyte kafin ka fara wannan download din. So datar ka ta kai 5 gigabyte. Ni already na yi downloading, so gashi nan yana cikin download folder dina, za ku gansa nan a download. Gashi na riga da na yi download Parrot 64 bit, na riga da na yi downloading. So bayan mun yi downloading din wannan file din, za mu je wannan website din Rufus. So za mu je rufus.ie. Zan bar muku link din wannan website din a cikin description na wannan bidiyo. So mu je Rufus. Ok, so idan muka je Rufus, za mu samu mu yi downloading na Rufus. Gashi anan za ku kalla. So sai mu danna kan Rufus 3.13, za mu yi downloading. So shi ba yi da nauyi, bai wuci data ɗaya ba. So Rufus already ta yi download, so za ta yi open da kanta, amma zan rufe saboda ina son nuna muku komai daki-daki. So da mu yi downloading na Rufus. Okay, so wow, so yanzu za mu je mu buɗe download folder mu, mu je mu nemo Rufus, mai running nashi as administrator, mai right click a kai. So yanzu sai mai run as administrator, za ta buɗe. So sai mu danna yes domin Rufus ta buɗe. Okay, so ya gashi Rufus ta buɗe, amma kuma babu komai a nan wajen saboda ba mu saka flash drive ɗin nan namu a kwamfutar ba. So yanzu abin da zamu yi, zamu saka wannan flash drive ɗin nan namu ne wa kwamfutar, wato flashin nan namu zamu saka ta a kwamfutar. So yanzu zan saka nawa kenan. Yeah, yanzu za ta ɗauka. Ok, na saka. So kamar da kuke gani, ga shi nawa yanzu ta yi detect na saka flash nan wa kwamfutar. So yanzu bari mu kara yin running na Rufus as administrator. Right click, sai mai run as administrator, sai mu ba da yes domin a wuce wajen. So yes, yanzu za ta buɗe. So kamar da kuke gani, gashi a sama kasa ga device, gashi memory ka za ta ga ta ɗauka. So a nawa 16 GB ne. Yanzu sai ka danna wajen select ɗin nan, kan select ɗin nan sai ka danna ta. So yanzu za ta buɗe ma cikin kwamfutar ka, sai ka je ka nemo inda ka ajiye wannan file ɗin Parrot ɗin nan. So a nawa gashi nan a download ne, inda ne downloading ɗinta, sai in danna kai, sai in danna open. So yanzu a nan za ta yi detecting ta ɗauka. Idan ta yi detect ta ɗauka, yanzu abin da za ka yi, kar ka canza kowane setting a nan, ka bar sa yadda yake is recommendation. Sai mu danna akan start. So ga start, start, sai mu clicking akai. So sai mu ce yes. Wannan wani ne take bamu, amma ya kamata ka karanta ta. So yes, a nan za mu kalla akwai ok, DD image model ne ko mod. So ka danna a kansa, shi yafi, kada ka bi wancan recommendation din. Ok, so sai mu ja kan ok. So yanzu babu, mun riga da mun gama da wannan. So yanzu za ta fara installing na wannan Parrot Security din a cikin flasher mu ne, sabida za ta installing din Parrot din a cikin flasher mu. In ta installing na Parrot din a cikin flasher mu, sai mu kashe kwamfutar mu, mu je boot option, mai booting zuwa cikin flasher. Abin da yake kan flasher sai mu sauke sa zuwa ga kwamfutan namu. So yanzu wannan installation na wannan abin akan memorin zai dan ɗauki lokaci, don haka za mu ɗan yi skipping na wannan bidiyo. Daidai ga inda ya gama, sai mu ci continue. Ok, so kamar da muke gani, yanzu yana 97, 98, 99, yanzu zai gama. So already a lokacin da ya cika 100, kamar da ya cika yanzu, za ga za ta buɗe maka haka. Don haka sai kai closing na wannan tab ɗin, sai mu yi close again, sai mu Kara closing na sauran tab ɗin again. So yanzu abinda za mu yi shine za mu je mu yi creating na partition wadda za mu yi installing Parrot Security OS ɗin nan a kansa. So don haka yanzu za mu je kan wannan This PC, mai right click, sai mu je manage. Ok, so idan muka je manage, muka dan jira ta gama searching, za ta buɗe mana manage. So yanzu sai mu sauka kasa, mu zo disk management, mu danna. So ok, in muka danna disk management, za ta buɗe kamar haka. Bara na full screen. So yanzu a nan gashi ina da wani volume mai suna new volume wanda akwai space a kansa. So yanzu zan yi shrink na space ne wadda zan cire Parrot a kansa. Don haka right click, sai mu je kan shrink. So yanzu a nan calculation zaka buga, at least ka yi installing na Parrot akan space inda ta kai 50 gigabyte. So mun buɗe calculator mu, lissafi za mu yi. So 50 gigabyte muke buƙata, muke so mu cire a cikin wannan space inda muke da shi na 315. So 50 gigabyte wannan yana lissafi ne da MB ɗaiɗai. So MB so 1024 shine 1 gigabyte. So 1024 so 50, so za ku ga ya bamu 51,200. So ka san wannan calculation ɗin da ne. Yanzu sai mu rubuta shi a nan. Ok, 51,200. So yanzu sai mu yi akan start. Wow. So yanzu za mu ga mun yi creating na partition, unallocated partition. Kada ka yadda kai allowing ɗinsa, dan unallocated is the recommendation. So idan ka canza, babu ruwana. Ok, so yanzu abin da za mu yi, komai mun riga da mun gama. Yanzu dukkan abin da za mu yi shine za mu kashe wannan kwamfutar, mu je boot option, mu yi selecting na flash drive ɗinmu, sai mu yi installing na wannan operating system ɗin. So yanzu za mu yi shutdown. In ka kashe kwamfutar ka, idan hasken ta ɗauke, kafin ta kawo sai ka danna boot key. So nawa escape ne, don haka kafin ta kawo hasken fuska zan yi ta danna escape. Wow, so yanzu ba ta ba, zan kara kunna ta again. So wow, escape, escape na danna, yanzu ta kawo ni boot option. So yanzu zan je zuwa cikin USB na wanda shine UEFI. Wow, so idan ta buɗe haka, za ka la akwai live, etc etc. Sai ka sauko ka zo kan installer, daidai kamar wannan installer. So sai ka danna enter. Za ka yi amfani ne da keyboard naka, sama, kasa, gaba, baya na keyboard ɗin kwamfutan ka, da shi za ka yi amfani, don mouse ba za ta yi aiki a nan ba. So yanzu keyboard sama, kasa, sama, kasa, sai ka yi selecting na language. So a nan sai ka yi selecting na area da kake, Nigeria. So ina Nigeria. Keyboard layout, American shine is recommendation wadda na baku idan har za ku ɗauka. So bayan mun yi choosing, duk abin da kai choosing, enter zaka danna. Keyboard sama, kasa, gaba, baya, da shi zaka dinga amfani. So banda shi mouse ba ta aiki a nan. So kama sama, kasa, gaba, baya, etc, da shi zaka yi aiki ka wuce nan wajen. So wani abu da yake wucewa da wuri, ina skipping ne, mai yiwa naka zai dan ɗauki waɗansu lokuta. Ok, so sai mu jira wannan blue screen ɗin nan ta ɗan ɗauke. Ok, so wow, so a nan waje yanzu abinda za ka yi shine za ka saka password for root account. So sai ka saka password wanda at least ta je number 4 for root account, ba wai for user account ba, root account. Ita wancan is an hiding account, daga baya ne za ka buƙata. So re-enter, ka kara saka password ɗin nan, ka yi confirm. Wow, so kyamarar tawa ba ta nuna clear sabida wow. So sai mu yi re-enter na wannan password ɗin nan sabida confirmation. Ok, so idan ka saka, za ka yi amfani da keyboard naka sama, kasa, gaba, baya ɗin ne har ka je inda continue yake. In ja ya je kan continue, sai ka danna enter domin ka yi continue. Ok, so yanzu a nan abin da yake buƙata shine full name, username naka. So misali ni yanzu zan saka Alibite a zamar username ɗina, don haka kai ma sai ka saka abin da kake ganin shine yafi maka. So Alibite, sai mu je kan enter ta keyboard sama, kasa, gaba, baya. Ok, so kan enter sai mu danna enter. Yanzu kuma user again, zaka iya amfani da ainihin wannan full name naka a zaman user. So ni da shi zan yi amfani. So yanzu wannan password ɗin nan, abin da yake nufi shine password da kullum in zamu na shiga cikin Parrot ɗin nan zamu sa. So ka saka password ɗin nan, gashi ne yanzu na sa abu guda biyar. In kana so zaka yi sa huɗu. Ka kara yin confirm again. Ok, confirm. Kyamarar tana da ɗan matsala ne. Wow, so yanzu sai mu yi re-enter, wato confirm, sai mu je kan continue, mu danna enter, za ta kara cin continue. So yanzu abin da za mu yi shine wannan partition ɗin nan da muka yi creating ɗazu.
Za mu yi amfani da shi mu cire wannan operating system ɗin nan a kansa. So don haka, so yanzu sai mu je manual. Kada ka manta, manual ɗin nan zaka je, sai ka danna enter. Idan ka je manual ka danna enter, yanzu za mu kalla wannan space ɗin nan na kasa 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 wanda ya ce free space. So idan muka lura, free space a sama yana sama, mun wuce. So sama sama sama, ok, ga tana. So idan muka lura, ta zama 53. So mu shiga, ba damuwa, 50 ne amma ta zama 53. Idan muka shiga yanzu, sai mu je gurin create partition. So create partition, so sai mu yi enter a kai. So yanzu ga baki ɗaya space namu shine 50 gigabyte. Na farko zai zama root account ne, so at least mu bada 30 gigabyte wa root account. So za mu bada 30 gigabyte wa root account. Ok, so continue. So yanzu sai mu je a beginning, kada mu shiga end. So za mu shiga beginning, mu danna enter, za ta wuce kamar haka. Yanzu sai mu kasa kawai, eh, mun ji ta danna amount slash. So sai mu je kasa finish, mu danna enter. So yanzu za mu ga mun samu partition ɗaya slash. Mu kara shiga free ɗin nan, sai mu je create again. So yanzu a nan kuma home directory za mu yi creating. Don haka yanzu kamar muna da 27 23 space ne ba, so mu bada kamar 15 wa home account. So za mu bada space kamar 15 wa home account. Bari mu dan gyara kyamarar. So 15 misali kenan. In kana da space da yawa, zaka iya bayar da iya yadda kake so. So sai mu bada 15. So bari mu dan gyara kyamarar. 15, ok. So 15, za mu bada 15 wa home account kenan. Sai mu je continue, sai mu je beginning again, zai ci continue. So yanzu anan za mu kalla mun samu home directory anan. So yanzu sai mu sauka mu je done din nan. So mun gama, yanzu mun samu slash da kuma home. Yanzu za mu je free space din nan gabaki daya, create partition. Yanzu za mu je, so gabaki daya wannan free space din nan za mu yi creating na swap area ne, wanda yake a zamar kamar shine RAM na wannan Parrot Security. So dole sai ka cire. So continue, za mu je yanzu mu cire swap area ne. So yanzu abinda za ka yi, sai ka sauko kasa wajen use as, sai ka danna enter a kan shi. Za ka ga swap area kasa kasa kasa. So sai ka choosing. So yanzu sai ka je done din nan, done setting up the partition, enter. So yanzu za ga muna da root directory, home directory and swap area. Sai mu je kasa wajen finishing nan mu shiga. So yanzu sai mu yi confirm, yes. So za a wuce. So yanzu mun riga da mun yi creating na dukkan wani partition da ake bukata. So duka partition uku muna da shi. Swap area din na amfanin ta ita ce kamar a zaman RAM na wannan Parrot Security da za mu cire. So yanzu wannan installation din zai dan ɗauki lokuta kafin a ce ya gama, don haka za mu yi skipping na nan wajen ne. So a naka mai yiwuwa zai iya ɗaukan lokuta kamar minti 20 zuwa minti 30 haka dai da sauransu. So gashi na ɗan yi skipping ɗin shi. Ok, za mu jira ne ya gama wannan installation ɗin. So don haka ka tabbata kwamfutar ka caji bata ɗauke ba da sauransu, don idan har caji ta ɗauke ko kwamfutar ta mutu da sauransu, gaskiya akwai matsala. So ka tabbata kwamfutar ka bata mutu ba ko batirin ka bai kare ba a lokacin da kake wannan abin. Ka tabbata kana da komai naka is enough. Ok, so yanzu za mu jira ya gama wannan installation ɗin na nashi. So yanzu kamar da kuke gani, yana about to finish the installation. So gashi yanzu kuna gani ya ce "Installation finish, installation is complete, it's time to boot into your new system." So mu ce continue. Za mu iya cire flash drive ɗinmu na jikin kwamfutar nan yanzu in muna so. So yanzu sai mu je kan continue, mu danna enter. Yanzu tana finishing the installation again. So za mu jira shi ya gama gaba ɗaya komai da komai. Okay, so wannan ba wani lokuta mai yawa zai ci ba. In ya zo nan wajen, already sometimes za ga yayi stuck, zai saya baya tafiya haka. So daga baya dai zai ci continue. So yanzu kamar da kuke gani, babu ta gama, za ta kunna. Ok, so a duk lokacin da kwamfutar ka ta kunna haka, za ta nuna ma. Idan ka lura da kasan kwamfutar, bayan second 3, second 5 zai baka. In baka choosing na ɗaya ba a cikin su, zai wuce cikin Parrot ne direct. So na sama karshen nan shine Parrot, na kasa karshe kuma shine Windows ɗinka. A duk lokacin da ka kashe kwamfutar ka, in har ka kunna, na sama karshen nan shine Parrot, na kasa karshen nan kuma shine Windows. So yanzu mun je kan Parrot ne, mun danna enter. Don haka yanzu za ta kai mu Parrot ne. Amma idan A ce na ƙasa ƙarshe muka zo muka danna enter, Windows za ta kai mu. Kamar da kuke gani, gashi Parrot operating system yanzu tana kan buɗewa. So yanzu za mu jira ta don ta buɗe. So wannan ba wani lokuta zai ci ba. So kamar da kuke gani, ga wannan user da na bayar, Ali Byte. So yanzu password da zaka sa nan ba wai password for root bane. Wannan password ɗin nan da na ce ku sa for user account ɗin nan shine zaka saka password na biyun nan. So farko zai tambaye ka root password, ka sa, ka yi re-enter again. So next zai ƙara tambayan ka user password. So wannan user password ɗin da ita za ka yi login. So a bidiyo na na gaba zan nuna muku yadda za ku buɗe wannan root account ɗin nan wanda kuka bata space har wajen 30 gigabyte. So yanzu kamar da kuke gani, gashi cikin Parrot Security Operating System tana da tools da yawa. Kuna gani, most used tool, etc., information gathering, vulnerability analyzing, web application analyze, exploration tools, etc. So tana da abubuwa da yawa Parrot operating system. Gaskiya it look good. Gaskiya Parrot tana da daɗin aiki da kuma tools waɗanda ake buƙata. So duka duka abinda za ka yi shine kawai iya wannan step ɗin da na bi. Idan har ka bi, za ka samu ka yi installing na Parrot operating system akan kwamfutar ka. So kuna gani, wannan gabaki ɗayan tool da yake zuwa a cikinsa ne. Kai ma already idan kai install za ka samu dukkanin waɗannan tools ɗin a cikin Parrot. So kuna gani tana da menu kamar irin na Windows da sauransu. So bara mu buɗe terminal nata mu gani. So terminal open. So kamar da kuke gani, gashi terminal ɗinta, gaskiya tana da kyau sosai. Ok, so yanzu bari mu checking uname. Za mu yi checking na shi wannan Parrot ɗin mu gani ainihin Parrot ne ko kuma a'a. So uname, so space dash dash all, dash dash all, I'm sorry, t kuma, so delete and all, so enter. Ok, yanzu kamar da muke gani, gashi na Linux Parrot 5.7.0. So 2 Parrot mun fita. So ok, yanzu abin da zamu yi shine zamu gwada tafiya cikin Windows. So zamu kashe wannan kwamfutar, zamu ga ya za mu koma cikin Windows. Bara mu yi shutdown, amma muna so zamu yi restart, za ta kunna ne da kanta. Kunna da kanta ne ita ce kawai bambancin. So yanzu bara mu kunna kwamfutar mu ga yadda za mu koma cikin Windows in mu cikin sauƙi. So yanzu kawai za mu sauko ƙasa ƙarshe ne inda muka ga Windows ɗin nan, za mu sauko. Amma in ba mu sauko ba, muka jira ya sakanni 5, shi da kansa zai kai mu cikin Parrot. So mun zo ƙasa ƙarshe Windows, mun danna enter. So kamar yadda kuke gani, gashi Windows mu ta buɗe normal ba tare da wani matsala ba. So already idan ka bi wannan step ɗin ka cire Parrot operating system akan kwamfutar ka, babu wani matsala da zaka samu, kuma babu wani installation da ya kai.